من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen, jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis, wanda yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 14 ga watan 4 miladiya 2022. Wannan ayoyi da aka karanta, an karanta su a jiya, mun soma bayani a kansu, lokaci ya yi mana halin nasa. Muna kan wannan aya ta 38, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Wannan gaba ita ce za mu tashi. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Malamai sun tattauna akan cewa ita wannan min bayaniya ce ko kuma tab'idiyya ce. Idan mun ce min ce bayaniya, to kenan ana nufin daga cikin abin da muka azurta su na dukiyar da ta kai nisabi, ko dai a ce dangin kuɗi ko kadarori da suke jiran masayi, ko kuma amfanin gona ko abin da ya shafi dabbobi. To daga abin da ya zamo mun azurta su suna ciyarwa, kenan a nan sai ya zamo ana nufin annafaqatul wajiba, ana nufin cewa ciyarwa ce ta wajibi, domin ita zakka bayar da ita wajibi ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ba aya ɗaya ko biyu ba a cikin Alkur'ani ya sha gwamaita sallah da zakka, wa aqimus salata wa atuz zakka. Har ma Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa thalathin bi thalathin, abubuwa guda uku da uku suke tafiya. Allah ce wa aqimus salata, ya kuma ce wa atuz zakka. Duk sallar da mutum zai yi, idan bai ba da zakka ba, to ya sani cewa ya kwana ciki. Wannan sallar ba za ta hana Allah ya ƙone shi ba, inda ba shi ya fi masa ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Dole ne a yi wa Allah biyayya, dole ne a yi biyayya ga manzo alaihi salatu wassalam. Bal a wata ayar ma Allah ce: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk yayi wa manzo alaihi salatu wassalamu biyayya, to tabbas yayi wa Allah biyayya. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce: anishkurli wa liwalidayk, Ka gode man kuma ka gode wa mahaifanka. Idan mutum ya bi Allah bai bi manzo ba, yayi aikin banza. Idan mutum ya gode ma Allah bai gode wa mahaifansa ba, har yanzu akwai manya-manyan ainihin nauye-nauye a kansa wanda bai sauke ba. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi ta'ala alai ya ce duk wanda ya sallaci sallar farilla yayi godiya ga Allah. Idan kuma kai wa mahaifanka addu'a, to nan kuma su ma ka gode masu. Da wannan malamai suka ce ashe ya kamata duk sallar da za ka yi ta farilla kada ya zamo iyayenka ba su sami rabo na addu'a a lokacin da ka yi wannan sallah taka ta farilla ba, ko dai addu'a cikin sallar ko addu'ar bayan ka kammala sallah. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato kuma sun kasance daga cikin abin da muka azurta su suna wato ainihin ciyarwa. A nan Allah sai ya nuna arzikin ba wai ƙoƙarinsu ba ne, ba ƙwarewarsu ba ce, ba iyawarsu ba ce, sai ce wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka azurta su. Ashe azurtawa Allah shi yake wa bayinsa. Duk abin da zaka kama na sana'a kowace iri, duk aikin da zaka yi na neman kuɗi kowane iri, bai wuce tsani ba, bai wuce wasila ba. In Allah ya so sakamakon wannan aiki naka, noma ne, kiwo ne, ƙira kake, sassaƙa kake, malamin makaranta ne kai, kasuwanci kake, duk wannan dai sunansa tsani. In Allah ya so sai ya azurta ka ta wannan. Kuma inda zaka gane wannan idan kai mai hankali ne, duk sana'ar da ka azurta ko Allah ya azurta ka ta hanyar ta, to wani ya riga ka wannan sana'ar, ya yi shekaru da shekaru, amma yanzu ka dama shi ka shanye. Inda a ce daɗewar ce ana yi, ko shekarun, ko wayan, ko iya tattalin, to duk wancan dattijan ya fi ka, amma yanzu kuma kai ka fi shi samu. Wannan shi yake nuna arzikin nan na Allah ne. Shi yasa yake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum musakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzo, ku ciyar daga abin da aka sanya ku mamaya a kai. Duk abin da Allah ya baka na dukiya, baka wuce ɗan tsaron shago ba. Kaman a ce wani ne ya buɗe kanti ya cika shi da kaya, sai ya saka ka a matsayin ɗan jira, yaransa mai sayarwa, wanda in ya ɗauke ka zai iya kawo ne ci gaba da aikin da kake yi. To wannan shine matsayinka a wajen duk abin da Allah subhanahu wataala zai baka na dukiya. To ko kuma ya zama wannan min ɗin wato ainihin ya zama cewa ba abin nan tab'idiyya ce, wato tab'idiyya ce ba bayaniya ba. To kenan wa min ba'd ma razaqnahum, daga shashen abin da muka ciyar da su. To idan muka ce tab'idiyya ce, zakka za ta iya shigowa, sannan sadaka ta tadawwi, sadaka ta taimako ta ganin dama, ita ma za ta iya shigowa a nan idan muka ce tab'idiyya ce. A nan kenan bayan ka sauke nauyi da Allah ya wajabta maka, to kuma ya zamo cewa kana yin wata sadaka ta neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa wanda Allah ya ba su abin duniya, yan uwa wanda Allah ya ni'imta, a gaskiya ya ba su ni'imomi na neman aljanna. Wato idan ka bibiyi nusus na ƙur'ani da hadithi, sannan ka bibiyi abubuwa da suka faru a rayuwa waƙi'iyan, sai ka ga daga cikin ayyukan da Allah ya fi gafarta wa bawa ya kai shi aljanna, ya yafe laifukansa, akwai taimakon bayin Allah. Taimakon bayin Allah nan abu ne mai lada da yawa. Kun sha ji akwai hadithi wanda manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa cewa akwai wani mutum daga cikin wanda suka gabace mu, wani mutum ne kenan zaka ce daga cikin Banu Isra'il, manomi ne. To shikenan wata rana sai wani mutum yana cikin dokar jeji, sai ya ji mala'ika ya daka wa gajimare tsawa, ya ce ka tafi gonar wani ka zubar da ruwa, ka je gonar wani ka yi ruwa. Sai ya ga wannan gajimare ya karkata ya tafi, sai ga yana ta shekar da ruwa a cikin wata gona. To shikenan sai ya bibiya, sai ya je sai ya samu mai gonar, ya buɗe can ruwa ya bi, in can ya ƙoshi ya toshe can, yana ta ban ruwa. Sai ke cewa ya bawan Allah, ya sunanka? Sai ya faɗi sunan da ya ji an faɗa a lokacin da mala'ikan yake magana. Sai ce kai ne wane? Ya ce eh. Sai ce to na ga yanzu gashi duk eriyan nan gonaka kaɗai aka yi ruwa. Ce to haka Allah ya so.
Sai ce, to da Allah faɗa min wani aiki kake yi. Sai ce to shi dai bai san yana wani aiki ba, face duk abin da ya fitar a gonan nan zai kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya ya ci shi da iyalansa, kashi ɗaya ya raba wa bayin Allah wanda suke mabukata, kashi ɗaya kuma ya zama ya mayar da shi, shi zai yi noman baɗi, ma'ana ya tattalin iri da irin ko kace su take ko abin da ya kama da haka. Ku duba wannan abin yake Allah ya masa ta goma shi wanda bai yi ma sauran mutane ba. Sannan duk mutumin da ya karanta kissan cikin Suratu Nun ko Suratul Qalam, wanda Allah ya kawo kissan Ashabul Janna, mutum ma'abota gona, wani salihi ne mutumin kirki, kullum idan kaka ta yi ga lokaci sananne wanda bayan Allah suke taruwa, ya dinga raba musu abubuwa na tagomashi. To an ce magaji magajiyi, lokacin da Allah ya karɓe shi sai 'ya'yan suke ganin babansu wani dolo ne, babansu wani soko ne, haka kawai zai dinga rabawa talakawa, su ba za su lamunci wannan ba. Shikenan lokacin da kaka ta yi, suka yi shawara da dare, suka ce to lallai mu abin da babanmu yake ba za mu iya ba, mu bi dare mu je mu yanke amfanin gonanmu kafin magari ya waye mun kawo shi gida, talakawa su je su samu wayan ba komai. Suka yanke wannan shawara, wanda dama akwai mutumin kirkin cikinsu yana ce musu gaskiya ina ganin bai kamata mu saba wa abin da mahaifinmu yake yi ba. Suka rinjaye shi, suka yanke shawarar wannan abin da suka yi. Suna zuwa suka ga wannan gona Allah ya ƙone ta gabaki ɗaya, ba komai. Suke cewa inna ladallun, kai mun bata hanya, wannan ba gonan mu bace ba. Suka ce bal nahnu mahrumun, wallahi dai an haramta mana kawai ita ce. To su qala awsatuhum alam aqul lakum, shi mai hankalin cikin sai ce dama ban faɗa muku ba, nace bai kamata mai wannan ba, ai na faɗa muku, ku ne kuka kiya. Ma'ana wannan yana nuna mana muhimmancin taimakon bayin Allah. Shi yasa wasu malamai suke cewa da za a zo a ce yanzu ga wani bawan Allah yana jin yunwa, sannan ga wani ana so a gina wani katafaren masallaci, kuma a ce ɗaya za ka yi ba a yadda ka yi biyu ba, ka ci yadda wancan bawan Allah daga yunwar ko kuka gina masallacin, gara ka je ka ci yadda wancan bawan Allah. Saboda me? Saboda rayuwar mumini kamar yadda manzon Allah ya faɗa ta ma fi Ka'aba ga baki ɗaya, ba sauran gama garin masallatai ba. To saboda haka muna kira sosai, musamman irin wannan lokaci wanda ake cikin halin matsi da kuma buƙata, wanda Allah ya ni'imta su ya ba su babban wato makami na neman lada a hannunsu, Allah ya ba da ikon aiwatarwa. To sannan malamai suka ce shi wannan ciyarwa mataki uku ne. Akwai mataki wanda yake wato ainihin na abin nan yalwatawa, akwai makamul abin nan, akwai na farko, akwai abin nan a tausi'a, ba suke cewa makamul tausi'a ko muqamul taswiya ko muqamul ithar. Suke cewa matakai ne guda uku. Akwai afwan, maqamul muwasat, shi nake so na faɗa, maqamul muwasat, sai kuma muqamul musawat, sai muqamul ithar. Akwai mataki na yalwatawa, ya zamo ka yayyafa wa mutane gwargwadon ƙarfin imanin ka da yadda za ka iya. Misali, Allah ya hore maka ₦10,000, ka yi ƙarfin hali ka yi alherin 1,000 ko alherin 500. To wannan kaga shi ne wato abin nan maƙamul muwasat, ya zama an yada, an yalwata, an taimaka. Sannan akwai muƙamul musawat, matsayi shi kuma na daidaito. Kana da 10,000 ka raba ka ba da 5 ka riƙe 5. Kana da 100,000 ka raba ka riƙe 50 ka ba da 50. Kai ka san wannan dai sai wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun. To sai wanda yafi wahala, maqamul ithar, matsayi na fifitawa, abincin shi kenan, kuma ga wani bawan Allah yana jin yunwa, Ka haƙura ka bashi. ‘Yan kuɗin naka su kenan, kana da buƙata, wani bawan Allah ya zo da buƙata, ko dai ta daidai kuɗin ko ta abin da ya fi kuɗin, ka rufe ido ka ce na haƙura ka bashi. To wannan ni dai Allah na tuba, ba wai a mu ɗalibai ba, a malamai ma ya zuwa yanzu ban san wanda ya kai wannan matsayin ba. Ban ce babu ba, ni ne ban sani ba. Yauwa, makamul ithar, a ce ya hana kansa yana da buƙata don ya ba wani. Wato wannan shine zai nuna mana babban matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Musamman ku duba mutanen Madina, wanda Allah da kansa yayyabo a kansu, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wasunsu a kansu ko da suna da tsananin buƙata. Kun ga lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya haɗa abokantaka tsakanin, in ban manta ba, Sa'ad ibn Rabi da Abdurrahman ibn Auf, wannan maƙamul musawat zaka ce yayi masa ko ma muqamul ithar a wani ɓangaren. Domin da ya zo da shi ya ce, to Abdurrahman, manzo alaihi salatu wassalam ya haɗa abokantaka tsakanina ni da kai, ina da dukiya zan raba ta biyu daidai in baka rabi, ina da mata biyu zan sa su ci kwalliya su fito, ka kalli wacce ta yi maka in sake ta ta idda ka aura. Kaga a wajen dukiya ya masa me? Muqamul musawat, ya daidaita kansa da kansa, ma'ana shi da Abdurrahman daidai da daidai. To amma a wajen mata ma ya fifita Abdurrahman a kansa, ba ladan noman ya ce zai bashi ba, a'a, su fito ka kalli wacce kake so. Wala Allah ma ɗaya daga cikinsu amarya ce bata daɗe ba, wala Allah. To amma ya yarda Abdurrahman in ya zaɓe ta, ya sake ta, ta yi idda, ya zama ainihin ya aure ta. ‘Yan uwa, wannan zai nuna mana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ba annabi ba bai kai matsayinsu ba, kuma ba zai kai darajarsu ba. Kai ka san dukiya, ka san kuɗi, don Allah yanzu kai ka tambayi kanka, tun da ka soma kama kuɗi zuwa yau, yaushe ka taɓa sanin ma ka raba abin da ka mallaka 100, ka ba da 30, ka riƙe 70? Da yaushe da yaushe ka san kayi wannan? In baka gane ba, a ce kana da miliyan 10, ba wai zakka ba, ba wani abin da ya zama wajibi ba, ka ba da miliyan 3 sadaka, ka riƙe miliyan 7. Don Allah yaushe ka san kayi wannan? In ma kayi kuma so nawa a rayuwarka? A ce 10,000 ka ita kenan kacal, ba ƙari ba ragi ba gaba ba baya. Don Allah yaushe ka san an yi wata yekuwa ta taimakon addini, ko kuma wasu bayin Allah sun zo da buƙata, a cikin 10,000 nan ka ɗauki 3,000 ka ba su, kuma ba ka sa ran wasu kuɗin nan gaba? Don Allah so nawa muka san mun yi wannan? To ballantana mutum ya kai matsayin ithari. Lokacin da aka je yaƙin Yarmouk, kamar yadda malamai sun sha ya kaito mana, kusan mutane uku an je masu ciwo, an jikkata su sosai, kuma ga tsananin kishirwa. Aka zo da ruwa kusa da ɗayan za a bashi, sai ya ji na kusa da shi yana nishi, ba zai iya magana ba, sai ya ishara a tsallake shi a ba wancan na kusa da shi. Shi ma na kusa da shi an je za a bashi, sai ya ji na kusa da shi ya yi nishi, shi ma sai ya yi nuni a bawa ne. Ana zuwa aka samu wanan ya mutu, aka dawo na biyun ya mutu, na farkon ma ya mutu. Ma'ana a cikinsu babu wanda ya sha ruwan. To wannan shi zai nuna maka sahabbai ba za mu taɓa kama ƙafarsu ba, ko ta fuskan ibada ta jiki ko ibada ta ajihu, ballantana abin da yake cikin zuciya na yaƙini, mun san wannan sun yi mana fintinkau, ba haɗi tsakaninmu da su. To malamai suka ce wannan shine matakai a wajen ciyarwa, ko dai musawat ko dai muwasat da farko, ko musawat ko ithar. To gwargwadon abin da Allah ya baka, Na ƙarfin imani, kai wannan ka tsaya. Idan ƙarfin halinka da zuciyarka ba su kai matsayin da za ka yi musawat ba, to ka yi musawat ka tsaya. Don ka iya zuwa ka yi musawat ɗin ka je ka kasa bacci, ka raba biyu ka ba da rabi, da bacci ya ɗauke ka ka tuno yanzu 50,000 ɗin nan ta tafi saura 50, sai ka ji bacci ya yanke. To kaga idan ƙarfin imanin ka bai kai wannan ba, kada ka yi abin da za ka samu natsuwa in ka bayar an wuce wajen. Sayyidina Abubakar da za a je yaƙin Tabuka, dukiyarsa gabaki ɗaya ya ɗauko, ba abin da ya rage. Aka tambaye shi, me ka baro ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sayyidina Umar biyu ya raba ya kawo rabi. Kaga kenan gwargwadon yadda zaka iya ka samu walwala a cikin zuciyarka, wannan shine abin da musulunci ya tanada. Shi yasa hatta abin da yake wajibin, kun ga ai Allah bai takura mana ba. Dukiyarka aka ce ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Ita ma dukiyar wadda ya zamo ana neman masayi ko ana juyawa, ba dukkan dukiya ba. Ma'ana ba za a ce filayenka wanda ba niyyar sayarwa kake ba, gidajenka ba niyyar sayarwa kake ba, motocinka na hawa ne ba niyyar sayarwa kake ba, wannan ba za a ce ka ba da zakka a cikinsu ba. Kaga wannan ba ƙaramin taimako Allah ya mana ba, ƙaramin tausayawa aka yi mana ba. Wasu malamai suka ce su Banu Isra'il uku suke kasawa su ba da kashi ɗaya. To yanzu mu 40 ɗin ma ana gwagwagwa, wani ba zai bayar ba, in kuma ya fitar wallahi sai ya bar kuɗin a banki. Yanzu wannan kuɗin zakka ne ya ware su suna banki, kuɗin ruwa yana ta hawa, kuɗin ruwa yana ta hawa. Idan wani daga cikin 'yan uwansa na jini ya kawo kuka, ya ɗan tsunko da ƙyar a ciki ya ɗan miƙa masa. In an ce za a gina masallaci, ya ɗan kunto da ƙyar ya miƙa, sai a shekara bai gama fitar da wannan duke ta zakka ba. Ta zakka ce fa, amma yana jin ƙyashin ya bayar lokaci ɗaya. To wannan ka gaya mun a ce shi ne aka ce raba uku ya ba da kashi ɗaya, wala sai dai ya ridda ya ce an fasa musuluncin gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. To Allah subhanahu wata'ala dai a nan yayyaban masu imani cewa daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Sai Allah yake cewa wallazina idza asabahumul baghyu, kuma dai wayancan allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, daga cikin sifofinsu su ne idza asabahumul baghyu, idan zalunci ya faru a kansu, hum yantasirun, to su suna yin ramuwa. Idan aka zalunce su suna yin ramuwa. To a nan malamai sun kai sun kawo a wajen fayyace ma'anar wannan aya da wacce ta gabata. Kun ga daga cikin sifofi aka ce wallazina yajtanibuna kabar al-ithm wal fawahish wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Idan sun yi fushi suna yafewa. Nan kuma daga cikin sifar yabo da Allah ya masu su ne idza asabahumul baghyu, idan zalunci ya shafe su, ma'ana aka zalunce su, hum yantasirun, to suna ɗaukan mataki na ramuwa su rama. To malamai a nan sun yi daban-daban a wajen fayyace ma'anar wannan aya. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine duk wanda ya zamo cewa an zalunce shi, kuma wanda ya zalunce shi nan arne ne ba musulmi ba ne, to bai kamata ya yafiya ba. Suka ce abin a nan shi ne, shi tun da bai san musulunci ba, in kai musulmi ka ce ka yafi, abin da zai ɗauka matsoraci ne kai. Suka ce to gobe ma zai zo ya sake yi. Ga abin da Ata ibn Abi Rabah yake cewa, sai ce humul mu'minuna alladhina akhrajahumul kuffaru min Makka. Su wannan wanda idza asabahumul baghi hum yantasirun, sai ce su ne muminai wanda aka fitar, kafire suka fitar da su daga Makka, wa bagau alaihim, suka zalunce su, makkanahumullahu fil ardi, Allah sai ya ba su dama a ban ƙasa, hattan tasaru mimman zalamahum, har suka yi ramuwar gayya ga wanda ya zamo ya zalunce su.
Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai, suka ce a nan abin da ake nufi, idan ya zamo wanda ya cuce ka zalunci ne ƙarara kuma kafiri ne, to wannan kada ka ɗaga masa ƙafa, ka ɗauki mataki na karama don ya san musulmi ba laku-laku ba ne, musulmi ba kan wallasa ba ne. Wannan shine ra'ayin farko daga cikin ra'ayoyin malamai. Suka ce wancan wa idza ma ghadibuhum yaghfirun, idan sun yi fushi suna yafiya, ana nufin musulmi dan uwansu, idan ya fusata su sai ya zamo cewa sun yafe. Wannan shine ra'ayi na farko. A ra'ayi na biyu wanda Imam al-Qurtubi kusan ya jinjina a kansa, ya ce abin da ake nufi da wannan ayar, idan wanda ya zalunce su ko da musulmi ne zamo tantiri ne, wanda yake bayyana fajirci, yake bayyana rashin mutunci, baya girmama na sama, baya tausayin na ƙasa, duk da cewa musulmi ne, to shi kada ka ɗaga masa ƙafa. Akwai wani mai hikima da yake cewa fa innaka idza ma akramta al-karima malaktahu wa in akramta al-la'ima tamarrada. Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Yace idan kai ka mutunta mutumin kirki mai mutunci, to ka mallake shi. Duk mutum mai mutunci idan ya zama ka kyautata masa, ka mutunta masa, to zai ji wani nauyi naka, zai dinga ganin ka da girmanka. Amma idan mutumin banza ne la'imi, shi idan ya zamo ka mutunta shi, to sai ya bijire girman kai, ya ɗauka cewa tsoronsa kake yi. Imam al-Qurtubi ya nuna to wannan ra'ayin shine daidai. Idan ya zamo wanda ya yi maka laifi a bisa kuskure ne, ya yi nadama, ya nuna da na sani, mutumin kirki ne, to shine waccan ayar farko, idza ma ghadibu hum yaghfirun, idan sun yi fushi to suna yafe wannan laifi. To amma wanda ya zamo fajiri, mutumin banza, wal ma ba zai yi nadama ba, wal ma idan aka yafe masa zai ƙara ɗagawa, to wannan shine hum yantasirun. Idan an zalunce su za su ɗauki mataki na ainihin ramuwa. Al'imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala sai ya kawo ra'ayi wasat, wanda gaskiya na fi karkata akan wannan ra'ayin nasa, shi yasa ma na rubuto shi. Bari in karanta muku abin da Ibn Qayyim yake cewa da ya zo tafsirin wannan aya. Sai ya ce fa in qil, idan da za a ce, ma'ana wani ya ce, fa kaifa madahahum alal intisar, ya akai Allah ya yaba mutane akan ramuwa idan an zalunce su, wal afu, kuma ya yabe su akan afuwa, wa huma mutanafiyani, kuma kun san abu ne masu kore juna, afuwa da ramuwa kishiyoyin juna ne. In dai ka rama ba kai afuwa ba, in kuma kai afuwa ba za ka rama ba. To yanzu gashi daga cikin sifofin da Allah ya yabo ya ce idan ma ghadibu hum yaghfirun, in sun yi fushi suna yafiya. Kuma daga cikin wannan sifofin da ya na yabo, Allah yake cewa idza asabahumul baghyu, idan zalunci ya faru akan su, aka zalunce su, hum yantasirun, to su ɗaukan mataki suke zama sun yi ramuwa. To kila wani ya ce ya akai aka yaba abubuwa guda biyu wanda suke kishiyoyin juna? To sai Ibn Qayyim ya ba da ansa, sai ya ce kila, sai yake cewa za a ce lam yamdahum alas alal istifa'i wal intiqam. Amsa ita ce a nan Allah bai yabe su akan ramuwar gayya da kuma wato rama laifin da aka yi musu ba, ma'ana ɗaukar fansa ba, haka Allah ya wannan yaban ba. Ma'ana aya ta biyu kenan. Wa inna ma madahahum alal intisar, nan Allah ya yabe su ne akan ɗaukar mataki, wa huwa al-qudratu ala istifa'i haqqihim, shine iya ɗaukan mataki akan kwato yancin su. In kun fahimci maganar Ibn Qayyim, yaban da Allah ya idza asabahumul baghyu hum yantasirun, a nan al-intisar ba wai ita ramuwar ake nufi ba, ɗaukan mataki.
Ka nuna kai ba kan wallasa ba ne, za ka yi ɗauka kowane mataki. Yake cewa falamma ƙadaru, yayin da suka samu dama, duk sharuɗa na ɗaukan mataki da ramuwa sun cika, nadabahum ilal afwi. To a nan Allah sai ya kira su zuwa ga yafiya. Wani ne ya kauɗa maka mari ya fita a guje, yana ganin ai shi zomo ne wajen gudu. To sai ka bi shi ka ƙure masa gudu, ka ciwo kwalarsa, ka ce ka gama gudun, kuma ka fi shi ƙarfi. Yanzu me ya rage? Kawai ji saukar tafi a fuskarsa, sai ka ce to kada ka ƙara daga yau, na ƙyale ka. Kaga a nan ba wai dan ka kasa kama shi ba ne, ba dan yafi ƙarfinka ba ne ba, yanzu kawai afuwa ce kai masa. To shine Ibn Qayyim yake faɗa, ya ce wa inna ma na'am, sai ce qala ba'd salaf, wasu daga cikin magabata suka faɗa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya suka ce kanu yakrahuna an yustadhallu, su bayan Allah masu wannan sifar sun kyamaci a kaskantar da su, ba su yadda da reni ba. Fa idza qadaru afau, idan kuma suka sami dama ka tabbatar ba ƙarfin su kafi ba, to shikenan sai su yi afuwa. Wannan maganar Ibrahim Nakha'i ce, shi Imam Ibn Qayyim ya ainihin rawaito, domin Ibrahim Nakha'i yana da magana guda biyu. Akwai inda yake cewa kanal mu'minuna yakrahuna an yustadhallu, mu'minai ba su yadda da wulakanci a kaskantar da su ba. Wa kanu idza qadaru afau, sun kasance kuma idan suka sami lago za su iya ramawa, daga nan sai su yi afuwa. A wani kaulin ya ce kanu yakrahuna an yudhillu anfusahum, ba su yadda su kaskantar da kansu ba, fatajtari a alaihimul fusaq, ya zamo fasikai suna tsaurin ido a kansu. To wannan shine abin da Ibn Qayyim ya koro bayanin sa, sai yake cewa wa hadha huwa al-makanu alladhi madaha subhanahu wa ta'ala bihi nafsahu fi qawlihi. A kafin sannan sai yake cewa famadahahum, saboda haka sai ya yabi bayinsa ala afwin ba'da qudra, ba wato akan yafi yadda suka yi bayan sun samu iko, la ala afwi dhullin wa ajzin wa mahana, bai yabe su akan afuwa ta kashi da kaskanci da wulakantuwa ba. Kun gane abin da yake nufi? Yanzu misali sai wani ya zo ka ajiye abincinka, sai aka zo aka cinye shi, sai ka zo a fusace, waye ya cinye mun abinci? Kana ta kumfan baki, sai ka ga wani katon mutum sangame mai zai iya saba ka, kuma ga sanda, sai ce ni ne na cinye. Ce to a shi kenan a sauka lafiya ba komai. Kaga wannan afuwa ce ta kashi, afuwa ce ta ba za ka iya ba, saboda yanzu ƙarshe sai a ba uwa ba ribar in ka ce za ka matsa. To kaga yanzu wannan yafiya ce ta ba za ka iya ba. To amma sai ya zamo cewa wanda ya ci abincin nan za ka yi ɗauka mataki a kansa. Aka ce ai wani ne, sai ka je ka shaƙo shi, ka ce bai sa ka cinye mun abinci? In ka ga dama ma za ka iya murɗe hannunsa ka karya. Shi kenan yayi nadama, sai ka je to je kana ƙyale ka. Kaga wannan afuwa ce ta ba dan ka kasa ba, ba dan ka kaskanta ba. To sai Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa wa hadha huwa al-kamalu alladhi madaha subhanahu wa ta'ala bihi nafsahu, wannan ita ce kamalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba kansa a kanta, fi qaulihi, a cikin faɗin inda ya ce wa kana Allahu afuwan qadira, Allah mai yawan afuwa ne kuma mai ikon ɗaukan mataki ne. Afuwar Allah ba wai dan ba zai iya ɗaukan mataki ba, afuwa ce ta haka ya soyi wa bayinsa, wacce take ta jari alama shi'atihi subhanahu wata'ala. Ina fata mun gane. To sai ya ci gaba da cewa kuma wa fi atharin ma'ruf, akwai wani athar wanda yake sananne cewa hamalatul arshi arba'atun. Ba nan wannan athar ba yana cin karo da wa yahmilu arshar bika fawqa yawma idhin thamaniya ba. Abinda ake nufi a nan, akwai wani nau'i na mala'iku, nau'i huɗu daga cikin masu ɗaukan al'arshi, ba wai gaba ɗayansu ake nufi ba. Sai yake cewa ithnani yaqulani, Biyu daga cikin wannan sinfi ga abin da suke cewa: Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya kai Ubangijinmu game da gode maka. Lakal hamdu ala hilmika ba'da ilmika, godiya ta tabbata gare ka a bisa juriyarka da haƙurinka kuma a bisa saninka. Kun gane wannan gabar? In ba ku gane wannan gabar ba, yanzu shikenan gonarka sai ka je ka ga an yi maka ɓarna, an sassare maka amfani, an ɓata maka. Shikenan sai kuka haɗu da wanda ya maka wannan ɓarnar, kun baka san shi ba ne ba, kuka gaisa, ƙila ma kai masa wani alheri. Yanzu wannan alherin da kai masa da sakin fuska, ka san shi ne maka ɓarnan, kai masa wannan ko baka sani ba? Dan baka sani ba ne. To amma da ka zo ka ga ɓarnar, ka tambaya wane ne yayi wannan ɓarnar, aka ce wane ne, ko kuma ƙila ma kana laɓe kana kan bishiya, ya zo ya sassare shukarka, ya yi ma ɓarna ya tafi. Da ka zo gida sai kuka haɗu, kuka gaisa, ka saka masa fuska, ƙila ma kai masa alheri. Yanzu wannan dan baka san waye ba? A'a, juriya ce da haƙuri. To shine mala'iku daga cikin jinjinan da suke ma Allah suke cewa lakal hamdu ala hilmika ba'da ilmika, godiya ta tabbata gare ka ya Allah akan juriyarka bayan saninka. Allah ya san wani tantiri ne, kila kafiri ne ma, cewa yake Allah ɗayan uku ne ma, tsafi yake yi, kuma Allah ya kwararo masa dukiya. Dan Allah bai san kafircin da yayi ba? Yana sane, amma juriya ce ta Allah subhanahu wataala. Wathnani yaqulani, biyu daga cikin mala'iku suna cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, godiya ta tabbata gare ka ya kai ubangijin mu game da gode maka. Lakal hamdu ala afwika ba'da qudratika, godiya ta tabbata gare ka akan yafiyarka kuma duk da ikon damƙakka. Kana da iko ka ɗauki mataki akan mai laifi kuma ka yafe masa. Allah, godiya ta tabbata gare ka saboda wannan mu'amalar taka. Sai Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa walihadha qala masihu salawatullahi wa salamuhu alai, shi yasa Annabi Isa alaihi salam zai faɗa ma Allah gobe alkiyama. Kun ga ranar tashin alkiyama, dan Allah ya ƙure gudun kiristocin duk duniyan nan da suka ce Annabi Isa ɗayan uku ne, Allah ne, rabin Allah ne, wal iyazu billah, suka faɗi wannan kalmomi. Allah zai tambayi Annabi Isa gaban filin alkiyama, duk kiristan duniya sai ya ji. Allah ya ce da shi, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka faɗa masu, ka faɗa wa mutane cewa ku riƙe ni, ni Isa, ni da mahaifiyata ababen bauta koma da bayan Allah, mu biyu, ma'ana ku biyu. Kai ka faɗa masu wannan? Allah ya san bai faɗa ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda wasu malamai suka yi kaito, suka ce idan an masa wannan tambaya sai ya furfure gaba ɗaya. Saboda tsoro na filin alkiyama. To saboda haka a wannan lokaci to zai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗa Allah ka riga ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Allah in kai masu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka, kaga bai ce antal gafur rahim ba, sai ce antal azizul Hakim. In kaga dama ka yafe masu, to dama kai mabuwayi ne mai hikima, ma'ana afuwar da kai musu ba dan sun gagare ka ba, kuma akwai hikima da ta sa kai masu. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa fassaran aya, ai in gafarta lahum, in ka gafarta masu, gafarta an izzatin, to.
To ka yi masu gafara ne ta hanyar izza, wahiya kamal ƙudura, kuma ita izza ita ce kamala ta ƙudura. Wa hikimatin, kuma ka yi musu gafara saboda hikima, wahiya kamalul ilmi, kuma hikima ita ce kamalin ilimi. Sai ce fagafarta ba'da an alimta ma amilu, saboda ka sai zamo kayi gafara bayan ka san abin da suka aikata. Wa hatat bihim qudratuka, kuma kudurarka ta riga ta kewaye da su, ba wanda zai iya tsere ma ya guje maka. Sai ce idhil makhluqu, domin shi abun halitta, kada ya gafiru bi ajazihi anil intiqam, zai iya yafiya saboda ba zai iya ɗaukar mataki ba. Kaji an kauɗa maka mari a baya, ka jo a fusace, sai ga wani jami'in tsaro zangame mai da bindiga, sai ka ce Allah bai barka da yamma. Kaga wannan rashin ɗaukar matakin an fi ƙarfin ka ne, ka san ba za ka iya ba. Yace to haka zai yiwu. Wa jahalihi bi haqiqati ma sadara min al-musi, ko kuma ya jahilci abin da ya faru daga wanda ya munana. Wani mutum ya zo, Allah ya kiyaye, ka ajiye mota ka, sai zo farfasa gilasan gabaki ɗaya, shikenan sai kuka haɗu, cewa ne sai ina ce ai wala zan je unguwa, to ni dai wani zan yi balaguro, amma ka san halin rayuwa, mu'amala da muke yau da kullum, in dai na maka wani abu da ba daidai ba a rayuwa ina neman afuwa. Ya ce ai duk abin da kai na gafarta maka. Bai san kai kai masa wancan aika aikan ba. Inda ya san kai kai masa wancan aikin, zai ce akalla ce to ban da kaza, shi wannan ban yafe ba. To ya ce so da dama wanda aka yi ma laifi zai iya yafe wa mai laifin saboda bai san abin da aka yi ba. Yanzu ta iya yiwuwa wani ya zo ya maka wata babbar barna, ka sa shi wani aiki, shi ke sai maka babbar barna. Kun haɗu, ya ce wani ka gama aikin? Ka ce wallahi an gama, amma dai akwai wata 'yan matsala kaɗan da aka samu. Sai ce a ba komai. Misali ka sa shi gyaran TV, shi kuma sai ya fashe gilas ɗin TV gaba ɗaya, bule shi ya fashe shi. Shikenan ya fito, ka ce an gama aiki? Ka ce yan matsala dai kaɗan aka samu. Sai ce a ba komai. Inda ya san abin da kai mashi ba zai ce ba komai ba. Kaga a nan afuwarsa saboda bai san abin da shi mai mun nawaye masa ba. To kun ga wannan shine ra'ayi wasat, kuma shi zai fito da ma'anan wayannan ayoyi. Idan mun kalli masu ra'ayin farko da suka ce ana nufin ɗaukan mataki akan wanda ba musulmi ba, in musulmi ne ka yi haƙuri, to za mu ga waɗansu ayyuka na manzo alaihi salatu wasalam sun nuna ba haka ba. Alal misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka gama sulhun Hudaybiya, an yi yarjejeniyar zaman lafiya, ba wanda zai tsangwami wani, ba wanda zai cuci wani. Bayan an gama wannan, sai Ƙuraishawa suka tsara wasu zaratan matasa ƙarfafa gwanayen yaƙi su 80, cewa su yi kwantan ɓauna su kai farmaki, kun ba wanda aka haro irin manzo alaihi salatu wassalam da manyan sabansa, musamman wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, irin Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran goma da aka yi musu bishara da aljanna. Wa'annan mutanen 80 abin da suke nufi zo su murtsike manzo alaihi salam da sahabbansa, kuma suka biyo ta hanyar da ba a zaton za su biyo. Allah ya tsinka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka zo aka yi masu kamun kaza ranar ƙaramar sallah, ko ce ranar jajibiri. Kaga sun shiga hannu. To amma kun manzo alaihi salatu wasalam kawai sai masu abuwa suka tafi. Shine ma Allah yake cewa wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, Allah shine ya kame hannayensu daga gare ku, ma'ana Allah bai da suka cutar da ku ba. Wa aydiyakum anhum, kuma Allah ya kame hannayenku daga gare su, ba ku ɗauki mataki a kansu ba. Bi batnin makkata min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku dama a kansu. Sannan Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Ya ku masu imani, ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da waɗansu mutane suka yi niyya, suka yi shiri su shimfiɗa hannayensu a kanku, ma'ana su kai muku bara da farmaki. Fakaffa aydiyahum ankum, Allah ya kame hannayensu daga gare ku, ba su cutar da ku ba. Shahid a nan ciki, Kun ga kafirai ne, duk da akwai wanda suka musulunta daga baya, amma dai a lokacin kafirai ne. Amma manzon Allah alaihi salam gashi ya samu nasara akan su kuma ya ƙyale su. Sannan akwai lokacin da manzo alaihi salam yana kwance yana bacci, ya rataye takobinsa, wani daga cikin mushrikai ya lallabo sai ya zare kan sakalin ya tsaya kan manzo alaihi salam, yana cewa man yamna uka minni, yau waye isa ya kare ka daga gare ni? Manzo alaihi salatu wasalam ya ce Allah, Allah shi zai bani kariya akan ka. Nan take takobin ta faɗi a hannunsa. Manzo alaihi salam shi kuma ya ɗauki takobin ya ce man yamna uka minni, kai kuma yanzu wa zai kare ka daga gare ni? Sai ya ce kun khair akhidhin ya Rasulallah, ka zama mafi alherin masu riƙe takobi a ma'aikin Allah, ai mun san tausayinka. Ma'ana kun ga a nan manzo Allah da ga masa ya fille kansa, arne ne, manzo Allah bai masa komai ba. Kaga a nan ya zamo al'afu inda al-maqdira, an yi yafiya kuma ana da ikon da za a ɗauki matakin. Ibn Kathir ya kawo na cikin tafsirinsa daga cikin misali da uku da ya kawo. Sannan ba Yahudiya wacce ta saka guba a nama a Khaibar, sai da ta tambaya manzo alaihi salatu wasalam a cikin nama wani nama ya fi so, aka ce ya fi son naman akuya. Aka ce to a naman akuyan wani ɓangare ya fi so? Aka ce ya fi son karfata. Sai ta saka guba a naman karfata ta kawo manzo alaihi salatu wasalam. Manzo alaihi salam ya gutsuri wannan nama ya tattauna shi, a wata fadar manzo Allah ya furzar da shi, amma dai guba-gubar ta wuce a cikin cikinsa alaihi salatu wassalam. A wani kauli suka ce ya haɗe wannan. To akwai ɗaya daga cikin sahabbai, ba zan iya tuna sunansa ba, shi ma ya ci naman. To shi wancan sahabin daga baya sai ya rasu. To da manzo alaihi salam ya ci wannan naman, mala'ika ya sanar da shi guba ce a jiki, kuma ga wacce ta yi wannan aika-aikar. Sai aka kira manzo Allah ce a kiraye ta, ya ce me yasa kika yi abin da kika yi? Ta ce abin da yasa na yi abin da na yi ɗayan biyu ne, idan kai annabin ƙarya ne ka mutu Allah ya hutar da mu daga gare ka, in kuma kai annabin gaskiya ne Allah zai kare ka. Manzo alaihi salam sai ya ƙyale ta. To bayan kun ga a nan manzon Allah ya samu dama a kanta, inda ya ga dama zai ce a fille kanta, amma sai ya ƙyale ta. Sai lokacin da shi wancan sahabin da ya ci wannan naman ya rasu, sannan manzo Allah ya ce to a kamo ta, yanzu za a kashe ta kisasin wancan sahabi da ya ci naman ya mutu. Akan wancan sahabi manzo Allah sa aka kashe ta, ba akan shi da ya ci wannan ba. Shi yasa Imam Zahabi rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa manzo alaihi salam duk wata falala Allah ya hada masa, domin lokacin da yake kan gadon sa na ajali alaihi salatu wassalam sai yake cewa ma zalat akalatu Khaybar tu'awiduni, ya ce a wancan abin da naci a Khaybar, wancan naman bai gushe ba yana ta bibiya ta. Ma'ana kaman wannan gubar ita ce ta zamo ajalin manzo alaihi salatu wassalam. Kenan kaga manzo Allah Allah ya hada masa komai har da shahada. Ina fata mun gane. To a taƙaice dai wannan aya idan mun kula da waccan idza ma ghadibuhum yaghfirun, babu cin karo da juna. Ita waccan ana magana cewa mutum ya zama ya yafe, ita wannan da aka nuna ɗaukar mataki, to ma'ana ka nuna abin da aka yi maka ba a kyauta ba kuma za ka iya komai, sai ma ka samu imkaniya sannan ka ƙyale. Malamai suke cewa a yi maka rashin mutunci da ya kamata ka ɗauki mataki ka yi shiru, wannan sunansa dolanci, sunansa dolanci. In ma za ka yafe to ka nuna ma shi mai rashin mutuncin ba ƙarfin ka yafi ba. Kun ga manzo alaihi salatu wasalam akwai lokacin da wani ya zo sallama, irin mutane da ba masu abin nan sosai ba, da ya zo sai ya saka fuskarsa cikin gidan manzo alaihi salatu wasalam ya ringa sallama. Lokacin manzon Allah yana tsefe kansa da kum, ya zura kansa yana sallama. Manzo alaihi salam sai ya fito ya ce inda na ga dama sai in soke idanka da wannan kum din, in tsiyaye idanka kuma babu diya. Ya ce me yasa aka ce a yi sallama? Ai domin kauce maganin abin da yake cikin gidaje.
Kun san wannan rashin abun har yanzu muna yin sa. Wani sai ya zo, sai ya zura kai cikin gida, in ma akwai ɗan asabari ko labule ya kware, sannan ya kwaɗa sallama. Kaga ba haka ake yi ba. In ma ka yi sallama to koma gefe. Shahid dai, kaga manzo alaihi salam sai da ya nuna masa rashin kyautawarsa, kuma ya nuna inda ga dama zai ɗauki mataki a kansa saboda abin da ya ba daidai ba ne. To amma kuma sai aka ƙyale shi, ma'ana yanzu an ba shi darasi ya gyara nan gaba. To wannan shi ke nuna mana mumini ko musulmi, musulunci bai yadda su mayar da kansu gajeruwa kuka mai daɗin hawa, kowa ya hausu ya ci mutuncinsu ai sukuwa a kansu ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Aƙalla ku tsaye da mutum a iya haddinsa, ku nuna masa ku masu daraja ne, masu ƙima ne, duk da ku masu afuwa ne, masu haƙuri ne, don ya san cewa afuwar ku da haƙurin ku ba na kashi ba ne ba, ba na rauni ba ne ba, ba na ainihin wulaƙanci ba ne ba. Afuwar ka kai musulmi da yafiyarka ta abin da musulunci ya koya ma ne, ka yi afuwa, ka yi haƙuri, ka yi yafiya, ba wai don ba za ka iya ɗaukan mataki ba. Ina fata an gane. To a nan a tafsiri, tun daga waccan aya ta abin nan ta 20 da 37, can mai tafsiri yake cewa thumma qassama almu'minina thalathata asnaf. Anan Allah subhanahu wataala sai ya kasa mu'minai har ya zuwa kashe uku fi mu'amalatihim bainahum, a cikin mu'amalar su tsakanin su ya su ya su, wa baina rabbihim, da kuma wacce take tsakanin su da ubangijin su, aw ma'a gairihim, ko kuma a'a ya zamo cewa wato nan mu'amalatihim bainahum wa baina rabbihim, mu'amalolin su tsakanin su da ubangijin su, aw ma'a gairihim, ko kuma tare da wanin su, min al'afi liman zalamahu, ko dai wanda zai yi afuwa ga wanda ya zalunce shi, wal muntaqim, da kuma wanda yake ɗaukan fansa bi qadr jurmi, gwargwadon laifi, wal zalimi, da kuma wanda yake azzalimi. Fabada bil awwal, sai ya fara da na farko, wa qala, sai ya ce wallazina yajtanibuna kaba'ir ithm wal fawahish, su ne wanda suke nesantan manya-manyan laifuka da kuma alfasha. Shi ce mujibatil hudud, abin da yake wajabta haddodi. Ma'ana mai tafsiri yana nufin idan aka ce alfasha shine abin da yake wajabta haddi. Sai ce min atafil ba'd al kull, kenan an yi atafin sashe akan gabaki ɗaya, domin shi alfawahish shi ma kabira ce, to amma sauran kaba'ir ba sa wajabta haddi kamar yadda alfasha take wajabta ainihin haddi. Shine abin da mai tafsiri yake nufi. Wa idza ma ghadibu, idan sun yi fushi, hum yaghfirun, to su suna yafewa, yatajawazuna, suna ainihin yafiya, talaban li lutfillahi bihim, domin neman tausasawar Allah gare su, domin in ka tausaya ka yafe, kai ma Allah sai ya tausaya yafe. Wallazina stajabu li rabbihim, kuma dai su ne wanda suka karɓa wa ubangijinsu, shine ajabuhu ila ma da'ahum ilai, shine suka amsa ma Allah zuwa ga abin da ya kiraye su zuwa gare shi, min tauhidi wal ibada, na kadaita Allah da kuma ibada. Anan malamai suka ce akwai ma kusuri kawai a ce tauhidi da ibada, ma'ana dukkan abubuwa gabaki ɗaya, domin akwai annawahi. Annawahi a ce kakwai kaza, kakwai kaza, nisantar wannan ya daga cikin karɓa ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan bai kamata a takaita a ce tauhidi da ibada su kadai ba, ma'ana duk umarnin Allah ake nufi gabaki ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai yake cewa wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah. Yace adamuha, shine suka dawwamar da sallah. Nan ma malamai suka ce bai kamata a ce adamuha ita kadai ba, domin akwai wanda zai ta yin sallah ba fashi amma shirme yake, a jahilce yake yin ta. Abin da ya kamata a ce an yi ta a bisa dukkan haƙoƙinta da sharuɗanta. Wa amruhum allazi yabdu lahum, kuma al'amarin su wanda yake bayyana gare su, shura bainahum, to shine su yi shawara tsakanin su, ya tashawaruna fihi, za su dinga shawara a cikin sa, wala ya'jalun, ba sa yin gaggawa. Wa mimma razaqnahum, kuma daga cikin abin da muka ba su, shine atainahum, abin da muka ba su, yunfiqun, suna ciyarwa, fi ta'atillah, a cikin yi ma Allah biyayya. Sai malam ya ce wa man dhukira min almu'minina, Wanda aka ambata a nan daga cikin muminai, huwa sinful awwal, shine sinfi na farko, wa huwa alladhi idza ghadiba yaghfir, shine wanda idan ya fushi yake yafiya. Thumma dhakara sinfa thani, sannan Allah sai ya ambaci sinfi na biyu, alladhi yantaqimu, wanda yake yin ramuwa, idza ghadiba, idan ya fushi. Faqala, sai ya ce walladhina, kuma dai su ne wa'anda idza asabahumul baghyu, idan zalunci ya faru akan su, shine az-zulmu, aka zalunce su, hum yantasirun, to su suna yin ramuwa, ayyan taqimuna mimman zalamahum, suna ramuwar gayya ga wanda ya zalunce su, bi misli zulmihi, gwargwadon yadda ya yi masu zaluncin, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To a nan za mu takaita saboda yanayin ainihin lokaci. Abinda muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Abinda mu kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din. Shi wannan mai tambayar ta farko ya ce, assalamu alaikum rahmatullah malam, game da bayanin da malam ya yi dangane da ayan nan wacce a ƙarshe Allah yake cewa wa ya khluqu ma la ta'lamun, sai na ji wani malami ya kafa hujja da ita akan cewa wai salatul fati yana daga cikin abubuwan da Allah ya halitta waɗanda ba mu san su ba. To ai shi salati ko zikiri ba halittarsa ake yi ba. Ayar abin da Allah ce wal khaila, kun ga halittar jinsin dawakai ake, wal hamira da jinsin, afwan, al khaila dawakai, wal hamira da kuma abin nan jakuna, wal bigala, wal khaila wal bigala wal hamira, dawakai da alfadarai da jakuna, Allah duk shi ya halice su daga cikin tidadin ni'am. Sai ya ce letar kabuha, dan ku hawa zina kuma ku yi ado. Sai ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma sai ya halice abin da ba ku sani. Kaga a nan ana maganin abubuwan halitta, shi salati ko zikiri ba halitta sa ake yi ba. Saboda haka wannan aya tana magana ba akan abin da ya shafi addini ko zikiri ba, ballantana wani hujjar ita akan wani zikiri ko abin da ya kama da haka. Saboda haka dabbobi da karafuna makhlukai ne, amma ba za ka ce wa zikiri makhluk ba, zikiri ba makhluki ba ne ba. Ina fata mun gane. Sai ya ce tambaya ta a nan ita ce, malam ni ne aka buɗe min shago nike kasuwanci, bayan wasu shekaru sai wata matsala ta faru ni da mai gidana, sai kore ni. To akwai kaya da nake karɓowa bashi, to ban biya ba har muka ɓata. Sai na gaya masa tun da bai sani ba, sai shi kuma ya ce min ba ruwansa, ba zai biya ba kenan. To malam, waye yake da alhakin biyan kuɗin, shi ko ne ko shagon ne? To ai shago baya biyan kuɗi ko? To a nan tambaya ka ɗayan biyu, ko dai shi ya ce ka riƙa karɓo bashin kayan, ko kuma kirinkinka ne. Idan shi ya ce ka dinga karɓowa, wajibi ne shi zai biya. Idan kuma karambaninka ne, bai sai ka karɓo ka karɓo, ba ruwansa. Yanzu kai za ka je ka biya masu kaya. Duk da cewa mun sha faɗa, shi hukunci daban, haƙiƙanin abubuwa kuma daban. Na sha faɗa muku irin wannan. Yanzu da za a zo ka ba mutum bashin 10,000, ba ku rubuta ba, babu shaidu, shikenan sai ka zo ka ce biya ka 10,000 ka, sai ce ai shi bai san wata 10,000 ba, sai ka kai shi ƙaragun alƙali. Alƙali abin da zai tambaya, ina takardar da kuka yi a rubuce? Ce Allah gafarta malam, babu takarda. To su waye shaidan ka bashi bashi? Zaka ce babu. Alƙali sai ce to baka bin sa. Kaga a shari'ance, a hukunce baka bin sa, amma kuma a hakikance a lahira sai ya biya ka. To shi ma mai shagon yanzu ta fuska hukunci, tunda ba shi ce karɓo ba ruwansa. To amma kuma tunda akwai dukiyar da ba ta ba, za ta zama halaliyarsa ba har yanzu a daidai wannan lokacin. Ina fata mun gane.
Wannan doguwar takarda ce wadda ba za mu iya karanta ta saboda tsawon ba, amma dai abin da mai takarda yake cewa a dunkule, yana kira zuwa ga mai martaba sarki da sauran sarakuna da ma gwamna, don Allah a dunga kyautatawa malaman firamare, domin za a zo a yi verification, wani lokaci ma a kwana ana yi. To za su yi zaton cewa za a binciko a gano wane ma shekaru kaza ba a yi masa promotion ba, wani za ka samu shekara 5 ba promotion, amma kullum za a yi verification, za a yi wane ne, amma ba za a yi masa promotion ba. Daga cikin abin da yake faɗa ke cewa saboda haka da Allah yana roƙo ga mai martaba sarki da sauran sarakuna da sauran wato da mai girma gwamna, da Allah a kalli matsalolin malaman firamare. Yace shi yana ganin ma hatta irin wato allowances da ake ba da ko kuma tallafin wanda ya zamo kamar wata lalura ta same su, misali a ce wani ma'aikaci wanda matsala ta same shi sakamakon aikinsa, ko ya makance ko ya gutsire hannu ko wani abu dai wanda suke cewa hazard allowance, to ya kamata a dinga ba malaman makaranta, don shi abin da yake ta mafi yawa ma makafi, to wai chalk, ƙurar chalk ce take makantar da su. To gaskiya ba za mu iya cewa wannan gaba ɗaya ba, sai dai inda za ka ce a cikin malaman makaranta, ƙila da malamin makaranta ne daga baya sai ya makance, to ƙila a yi zaton ƙuran chalk ne. To a taƙaice dai mun isar da saƙonka, muna roƙo mai martaba sarki da mai girma gwamna da sauran sarakuna, wato ainihin su sa baki a dinga yin promotion ga wanda suka daɗe ba a yi masu ba. Dan gaskiyar lamari promotion ɗin shi yake sa ɗan samu 'yan abubuwan rayuwa, wani sai shekara 5 shiru, wani ma zai iya haurawa gaskiya. To muna roƙo a ce an kula da irin waɗannan abubuwa domin ya zamo an gudu tare an tsira tare. A 'yan uwa, abu na farko, akwai wasu bayin Allah 'yan uwa wanda wasu mun san su a Kano, wallahi jiyan nan sun fita domin musuluntar da maguzawa kamar yadda suka saba zuwa Sumaila. Allah ya jarrabe su da hatsarin mota, su takwas a motan nan, nan take mutum biyar suka rasu, kuma da na koma ɗin nan na ji cewa na shida shi ma ya rasu. To biyun ma dai ana cewa suna nan dai, Allah shi ya san me zai faru. To muna roƙon addu'ar 'yan uwa, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya yafe musu. Muna kyautata musu zato Allah ya karɓi rayuwarsu a wajen aikinsa. Dan duk wanda za a ce aikin da ya fita shigo da wanda ba musulmi ba cikin musulunci, wannan babban aikin da za a yi masa jinjina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, kuma Allah ya yafe laifukansu, ya cika ladaddakinsu. Baya da suka bari, muna roƙon Allah ya zama gatan bayar da suka bari, Allah ya kula da bayansu. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya mana kyakkyawan ƙarshe. Abu na biyu, don Allah ina faɗa mana, tun daga wannan azumi, bai ma kamata a ce sai yanzu a fara ba, ƙasanmu tana da buƙatar addu'o'i marasa yankewa. Barazanoni ga sunan ta kowane ɓangare. Ku duba harkar tsaron nan da ake ciki, a ce abu har ya kai kamar yadda na faɗa, a ce ana kai farmaki a filin jirgin sama, a ce ana kai farmaki ga taragan jirgin ƙasa, to menene kuma zai tsira? Kaga kenan balaguro zai zama an rufe gabaki ɗaya. In ya zama filin jirgin sama bai samu aminci ba, Allah ya kiyaye ma kada a ce an kai mashi jirgin farmaki wata rana, kaga shikenan abin da sai ya zama ya jagule gabaki ɗaya. To wajibin mu ne mu dinga addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan musibu. Wallahi wauta ce a wajenka ka jira sai an baka kuɗi wai ka sai kai addu'a akan wannan matsalar. In kai haka baka san kanka, baka san al'ummarka ba. Wani yana nan wai shi sai an ɗauko shi an ba shi kuɗi sannan yi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, wanda matsalar nan ta shafe ka, ta shafi kowa. Saboda haka mu jajirce bayan Allah, musamman lokutan nan na azumi. Mai azumi addu'a sa karɓaɓɓiya ce a lokacin da yake azumi, a lokacin da ya zo shan ruwa, lokacin da aka shiga sulusin dare na ƙarshe, lokacin sahur, duk lokaci ne wanda yake na karɓa addu'a. Mu jajirce da addu'a, wannan matsaloli Allah shi yayi mana. Abu na biyu, wannan zangon mulki da zai ƙare, mu nace ma Allah da addu'a yi mana zaɓin alheri. Kada ka kuskura ka ayyana ma Allah jam'iyya ko ɗan takara, kakkai wannan. Domin in ka ce Allah ka ba ɗan jam'iyya kaza Ko ɗan takara kaza, kai ma ka nuna ka sani. Allah ko ya ce wallahu ya alamu antum la ta'lamun. Saboda haka mu jajirce da addu'a, ya Allah, daga cikin masu neman mulkin nan, duk wanda zai zamo alheri a ƙasar nan tamu, ya zamo kwanciyar hankalin ƙasar nan, Allah ka bashi. Wannan shine abin da ya wajaba mu dinga addu'a. Allah ya mana zaɓi, kada ya bar mu da zaɓin mu, kada Allah ya bar mu da tunanin mu. Wallahi idan muka tsaya tsakani da Allah a cikin sallolinmu, bayan sallolinmu, ƙarshen ibadodinmu, yanzu kusan shekara ɗaya ce a gabanmu kafin wannan ainihin ƙarewar zangon. Wallahi idan ɗaiɗaikun muka tsaya tsakani da Allah, in mun yi karatun Ƙur'ani mun gama, mu ɗaga hannu. Islamiyoyi idan an gama, malaman islamiyoyi su ɗaga hannu, ɗaliban nan 'yan kuci-kuci wanda ba su yi ma Allah zunubi ba suna cewa amin, kana cewa Allah kai ma mu zaɓin alkhairin shugabanci, ya Allah kada ka bar mu da dabaran mu. Malaman tafizul Qur'an a makarantar firamare idan an yi assembly, wallahi idan muka ɗauki wannan matakin ba dare ba rana, shekaran nan tir muna yi ɗaiɗaikun mu a gamayyan mu, na yi imanin Allah ba zai taɓar da mu ba. Na yi imani Allah zai share mana hawaye, kuma Allah zai kalli wannan kukan namu. A hirɗinmu mu ayyana ma Allah jam'iyya ko mutum, kada mu yi ma Allah wannan. Dan da yawa abin da yake wahalar da mu, mu ce wane ya iya ko su wane sun iya, Allah sai ce to ba su iya ba. Dan shi Allah baya so ka yi masa kishiya, ka yadda shi ya iya kai baka iya ba. To wallahi in ka yadda da wannan, to Allah zai ma gatan da baka zato. Saboda haka don Allah mu jajirce da wannan addu'o'in ba dare ba rana, ƙarshen ibadodinmu, azumummukanmu, karatuttukanmu, sallolinmu, wallahi Allah zai kalli wannan kukan namu, kuma na imani zai tausaya mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم خذ بأيدينا لما تحب وترضى. اللهم خذ بأيدينا إلى ما تحب وترضى. اللهم خذ بأيدينا إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اهد أولادنا. اللهم خذ بنواصيهم لما تحب وترضى. اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.